Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Kasuwar YouTube. A yau za mu kawo muku wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka muku wajen kiyaye channel ɗinku, domin wata sabuwar doka ce kamfanin YouTube suka fitar, wacce na san ba ku sani ba, ko kuma in ce da yawan ku ba su san wannan doka ba. Shi yasa muka yanke shawarar mu kawo muku bidiyo akan wannan abu domin ku kiyaye. Wannan abu ba komai bane face wani abu da ake cewa link sharing. Wannan link sharing din abu ne wanda yake faruwa, zaka ga mutum ya zo ya kirkiri bidiyo a channel ɗinsa ya ɗora, sai kaga wasu kuma sun zo gurin comment ɗinsa suna masa sharing na link, musamman channel ɗin da ta karɓi ya zamana cewa tana da followers da yawa, ma'ana tana da viewers waɗanda suke kallon bidiyo da yawa a wannan channel ɗin. Zaka ga wasu sun kawo link wannan channel ɗin suna cewa da Allah a musu subscribe, a musu subscribe. To abin da ba ku sani ba anan shine kamfanin YouTube sun saka doka akan cewa idan suka ga a channel ko kuma a wajen comment ana yawan saka link, to za su fahimci cewar mutane suna requesting na subscribe, wanda wannan abu shi ake kira sub for sub. Wanda wannan abu da ake kira sub for sub, kamfanin YouTube sun saka tsauraran dokoki a kai. To amma kuma mutane da yawa har yanzu ba su sani ba, wanda hakan yana janyowa a rufe wa mutum channel ɗinsa. Ma'ana idan ka kasance channel ɗinka ta ɗan girma, ma'ana kana da ɗan mutane waɗanda suke bibiyar ka, musamman a ce channel ce da kake harkar tutorial ko wani abu makamancin haka, mutane da yawa sun san cewar wannan channel ɗin YouTubers ne suke bibiyar ta. Saboda haka sai ka ga mutum ya kawo link zuwa channel ɗinka, ma'ana ya yi comment da link ɗin channel ɗinsa, yana requesting ɗin mutane akan cewa da Allah su je su masa subscribe. To yanzu kuma kamfanin YouTube, duk tashar da suka ga ana yawan kawo link na channel channel ana ajiyewa a comment ɗin channel ɗin, to za su ce wannan channel ɗin gaskiya ana musu cheat ne na subscribe, ma'ana ana requesting ɗin subscribe, wanda kamfanin YouTube sun saka doka akan wannan. Idan suka ga ana yawan yi, za su iya rufe maka channel ɗinka. Kai kuma kaga baka sani ba, idan baka sani ba zai zama na cewa baka magance wannan matsalar ba, har ta kai ga kamfanin YouTube sun zo sun rufe maka channel ɗinka, wanda na san ba za ka ji daɗi ba. Saboda wannan dalili ne yasa muka kawo muku wannan tsari, ko kuma in ce wannan abu, domin ku kiyaye channel ɗinku daga rufewa, yadda kamfanin YouTube ba za su rufe muku ba. To abin tambayar a nan shine, ta yaya mutum zai kare kansa? Ma'ana ta yaya mutum zai hana mutane kawo link zuwa comment ɗin channel ɗinsa? To wannan hanya ce mai sauki. Saboda haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, zaka fahimci wannan abu dalla dalla insha Allah. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda muka yi muku alkawari a wannan bidiyo, mun ce za mu kawo muku yadda za ka hana kowa kawo link ɗin channel ɗinsa zuwa channel ɗinka, domin abu ne wanda kamfanin YouTube suka saka doka a kai. Saboda haka yadda za ka gudanar da wannan abu cikin sauƙi shine, da fara za ka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka, wannan ita ce fuska ta farko da za ta nuna maka. Abu na gaba da za ka yi, za ka yi clicking a wannan gurin na YouTube, ma'ana za ka yi clicking zuwa YouTube ɗinka, inda yana buɗe maka za ka zo ka taɓa waɗannan 'yan ɗigo-ɗigon guda uku, inda za su watso maka wani jadawali kamar haka. Daga nan ƙasa, kamar yadda kake gani, ga wani guri inda aka rubuta desktop site. Kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai zai watso maka wata fuska kamar haka, wanda wannan gurin shi ake kira YouTube Studio. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, daga nan sama ga wannan gurin ɗan cycle ɗin inda a nan Gmail ɗinka yake, kawai za ka yi clicking a kansa. Bayan ka yi clicking, wannan ita ce fuskar da zai buɗe maka. Kawai sai ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta YouTube Studio. Bayan ya gama searching ɗinsa, shi ma zai buɗe maka wata fuska kamar haka. To wannan shine gurin da ake kira YouTube Studio ɗinka kamar yadda kake gani. Na san duk wanda yake harkar YouTube ko kuma ya saba da shigowa YouTube ya san me ake kira YouTube Studio. To wannan shine shafin da ake kira YouTube Studio, wanda kamfanin YouTube suka buɗe domin a cikinsa kowanne YouTuber zai ke saice-saicen channel ɗinsa da kuma saita duk abubuwan da zai biya kare channel ɗinsa daga wasu abubuwa ko wasu fitintunu da kamfanin YouTube suka saka dokoki a kai. Saboda haka bayan ya buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, daga nan ƙasa ga wani guri inda aka yi wannan 'yar alamar setting ɗin 'yar ƙarama, kawai sai ka yi clicking a kanta, inda za ta watso maka wata fuska kamar haka. To a wannan fuskar kamar yadda kake gani, daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta community. To wannan gurin da aka rubuta community, za ka yi clicking a kansa, inda zai watso maka wata fuska kamar haka. To idan ka ɗan yi ƙasa kamar yadda kake gani, in ka ɗan yi ƙasa kamar haka, ga wani guri inda aka rubuta block link. Kawai sai ka yi clicking a kansa, inda zai yi tick kamar haka. To daga nan gefe ga wani guri inda aka rubuta save, sai ka yi clicking a kansa, zai ɗan yi wani searching inda zai watso maka cewar setting save. To da zarar ka yi wannan, shikenan ka saita wannan abu. Wannan gurin da ka danna, wannan gurin da ka yi clicking inda aka rubuta Block links guri ne wanda kawai kamfanin YouTube suka ba da damar za ka yi blocking ɗin link. Ma'ana duk wanda ya zo shi ya saka link a channel ɗinka, ko zai yi requesting ɗin subscribe, ko kuma zai kawo wani link wanda kamfanin YouTube ba sa so ko kuma suka saka doka a kansa, to zai zama na cewa YouTube za su yi blocking ɗin wannan link ɗin, domin ka riga da ka rufe, ka sa cewar kada wani ya ajiye maka link a comment ɗinka. Domin hakan ne zai sa ba za ka samu matsala a channel ɗinka ta ɓangaren link ɗin wasu mutanen ba. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen kare kanka daga wannan matsala. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka taba mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Audio Jungle.